الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلدين بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. To alhamdulillah, yau Allah ya kama 7 ga watan Jumada al'ula, shekara 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu, ranar da ke daidai da watan 11 shekara 2024 shekara ta miladiya. To kamar yadda kuka sani, karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma aiki da su kamar yadda magabata suka fassara shine zaman lafiya ga wannan al'umma. Kuma Allah mai rahma mai jinƙai, kamar yadda ya umarni ya ce, falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Me yasa ba za a samu daga kowace al'umma ko na ɓangare na al'umma a samu wata tawaga wadda za ta je ta zurfafa, ta fahimci addini, ta dawo ta yi gargaɗi? To haka Allah ya fita mana da malamai da suka yi irin wannan. A cikin su al-Imam Malik bin Anas. Wannan bawan Allah ya samu ɗaukaka da dacewa da falaloli wanda yake yana da wuya ka samu malami wanda tattara irin su, kamar yadda Az-Zahabi yake cewa qad ittafaqa li Malik manaqib ma alimta ijtama'at li ghayrihi. Malik yana da fa daraja da ɗaukaka a ilimi wanda yake ba za ka samu wani malamin da ya tattara irin wannan falalolin ba. Bawan Allah nan da ya an haife shi a Madina, a Madina ya girma, a wurin malamanta ya karatu har suka ba shi ijazan zama ya ba da karatu ya fatawa, kuma nan Allah ya ɗauke shi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-madinatu kalkir tanfi khabathaha wa yansa tayyibaha. Garin Madina kamar zuga zugi yake, yanda zuga zugi ke wanke dattin ƙarfe haka Madina take. Munafiki bai da sukuni a cikin ta balle ya tsaya karanta har ya fitar da ilimi. Sannan kuma ya bayyana a zamani wanda Annabi alaihi salatu da kan shi ne ya tsarkake wayannan mutane, wato ya ce khairukum qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mutanen da suka fi alheri su ne wayanda suke karni ɗaya da shi, sannan masu bin su, sannan masu bin masu bin su. To shi ya rawaito daga tabi'i, tabi'i daga sahabi, sahabi kuma daga manzo Allah alaihi salati wassalam. Sannan kuma akwai wata bushara ta musamman da aka yi da wani malami zai bayyana, za a dinga tafiya neman fatawa, ba za a samu malami mai ilimin shi ba. To tunda Malik ya bayyana, malamai sun yi ittifaƙin cewa ana nufin Malik ne. Kuma wannan littafi da ke gaban Al-Muwatta shine ilimin Madina wanda Malik ya naɗe ya rawaito mana. Allah ya buɗe zukatanmu mu fahimce shi kuma mu yi aiki da shi.
Amin.
To har yanzu dai muna Kitabul Itq da kuma alwala, babin yan tabayi da kuma waye ke zai zama shine wala waliyinsu. Muna babi fadlu itqir riqab wa itq zaniyati wa ibn zina. Babi ne yana faɗan falala na yan tabayi da kuma yanta ko da mazinaciya ce, baiwa mazinaciya, domin an san su da wannan, wa ibn zina da ɗan zina. Su bai bayi an san su da zina, shi yasa ma ba a musu haddin rajim, ba a kashe bawa in yayi zina, domin abin da ke kawo zina shine ƙasƙanci da wulaƙanta kai da rashin ganin ƙiman kai, shine sababin shi, da kuma rashin imani. To bawa al'umma an mai da shi wulaƙantacce, an mai da shi ƙasƙantacce. Saboda haka duka wani habbabi ko asbab na yin arziki da na samun karama a al'umma an hana shi. Saboda haka ba wuya mai kuɗi ya zo ya yaudare ta, ba mai wuya mai ƙarfi ya yi amfani da su. Kuma shi ne abin da ke bin mu har yanzu. Kuna ganin abubuwan da ke faruwa a ƙasashe, matanmu sai wanda suke da imani ko musulunci ya shige su, ba su da karama, ba sa jin izzatun nafs, za su taso da zina, su yi aure su ci gaba da zina,
Allah sauƙi.
domin babu izzatun nafs.
Allah ya tsare mu. To, hadisi na 1469. حدثني مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن الرقاب أيها أفضل. An rawaito daga Aisha cewa an tambayi Annabi alaihi salatu wassalam anir riqab, game da 'yan tabayi, ayyuha afdal, wane ne tafi falala? Ashe kenan akwai falala a 'yan tabayi. Duk wanda ya 'yan tabawa, iyakan yadda ya 'yanta na bawan nan, haka Allah zai 'yanta shi daga wutar jahannama. In ka 'yanta bawa dukan shi su duka, kai ma dukan ka Allah zai 'yanta. In karanta 'yanta ba rabi rabi haka. To wannan falalan, fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aghlaha thamanan, bai wadda tafi ko bawan da ya fi tsada, wa anfasaha inda ahliha, wanda kuma tafi kima da daraja wurin masu ita. Ashe kenan ana son yanta irin wannan bayi, sun fi lada, wanda yake ya fi daraja, wanda yake ya fi kima a wurin masu shi. Wannan ya nuna falalan yanta bayi. To kun ga yanzu zamani ne ba bayi gaba ɗaya. Duk inda ka je ƙasashen musulmi ba bayi. Ƙasar da suka tsaya suka riƙe bayu shine Mauritania. Su ma ba wani abu ne, jahilci ne, jahilci ne. Domin bayin har yanzu an yanta su, amma su suna ji bayi ne. An yanta su amma suna nan suna ji bayi ne. Kaman kuyangin da ke ƙasar Najeriya ne, an yanta su amma zuciyar na nan su suna ji bayi ne, ba su da izzatun nafs. To ya kamata mutane su ji tsoron Allah, su daina istiglalin wayannan mutane don rauninsu, don talaucinsu, don abubuwa ba kyau. Kuma 'yan tabawa abu ne wanda yake da muhimmanci ƙwarai da gaske har da irin wannan zamani. To hadisi na 1475. Wa haddathani Malik an Nafi an Abdullah bin Umar annahu a'taqa walada zina wa ummuhu. Malik ya ce ya jiyo daga Nafi daga Abdullah bin Umar. Wannan shine silsilatu zahabiyya wanda Sheikh Al-Bukhari yake cewa ya fi son hadisi na wannan domin dukkansu malamai ne, faƙihai ne, sabat. Wancan sahabi ne, wannan tabi'i ne, kuma wannan babban malami. Cewa Ibn Umar ya yanta ɗan zina da kuma uwarshi, baiwa ce ta yi zina ta haifi ɗa, kuma na shi ya mallake su, ya yanta su. Saboda haka zinar uwa bai shafan ɗanta. Kuma su kamar adam inda na ce maku bayi, musulunci ya musu rangwame, ba wai yana so ya kwadaitar da su wani, a'a, duba halin da suka shiga. Shi yasa muke da kyau makarantunmu na mata da islamiyoyi a dinga soka wa 'ya'yanmu mata izzatin nafs, cewa jikinkin nan fa ba na kowa ba ne, kullu man habba wa dabba kawai ya gama sha'awarki ƙasƙanci ne. In kina da izzatin nafs ba mai ganinki, za ki lullubinki, ki rufe jikinki, ba mai ganinki, ba mai sha'awarki. Amma kowa da zai wuce zai ganta, ai mun ganta ga ha ana wasa fata. Allah shirya da mu. To babul masirul wala liman a'taq. To wannan babu yana magana makomar wala'i zuwa ga wanda ya yanta, shi ke da wala'i. Shi ne hadisi na 1471. Haddathani Malik an Hisham bin Urwa an abihi an Aisha ta zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam annaha qalat. Wannan hadisi an rawaito shi ne daga Aisha daga Urwa, sannan kuma take cewa ja'at Barira. Barira wata baiwa ce ta zo wa Aisha, faqalat inni katabtu ahli ala tis'i awaqin. Lalle ni na yi mukataba da wato ahli da Ahalinta ‘yan uwanta, wato wanda suka mallake ta. Ita baiwa ce, mutane sun mallake ta, sai ta je ta yi mukataba da su, ta cewa zan ‘yanta kaina, zan samo muku kuɗi in ‘yanta kaina, mun yi mukataba. Sai aka yi mukataba, aka rubuta ala tis'i awaq. Me za ta bayar? Shine za ta bayar fi kulli amin uqiya. Kowane shekara za ta ba da uqiya. Uqiya shine nauyin wani azurfa, ba zinari ba, azurfa ake kira uqiya. Nauyin wani azurfa guda tara. Kowace shekara uqiya ɗaya. Shi uqiya ɗaya tana daidai da dirhami 40. Dirhami 40, uqiya ɗaya tana dirhami 40. Dirham ɗaya in za a mai da shi gram da muke amfani da shi zai zama kusan gram 3, ɗan kaɗan ne, domin biyu ne da ɗigo saba'in na 97, a ce 3, gram 3. Gram ɗaya na zinari yana daidai da kusan dala 1. Saboda haka gram ɗaya a naira yana kusa da naira dubu ɗaya da nawa? A, 700. 750. Shine dirhami ɗaya. To dirhami 40 sai ka buga 40 cikin 1,750, nawa za ka samu? Zai kusan 200,000 da wani abu. 200,000 da wasu abu a kai. Shi ne za ta bayar kowane wata, a kowane shekara. Kamar yanzu a ce bawa ne ka ba da 200,000 da wani abu a kai kowane shekara har shekara 9, sannan ya yanta ta. Ta zo ma Aisha. Fa'a'ini ni, saboda ka ta ce wa Aisha, an na yi mukataba da su, saboda ka ina neman ki taimake ni. Ki taimake ni, yani ki bani kuɗin da zan biya. Faqalat Aisha, in ahabba ahluki an a'uddaha lahum anki adattuha. In danginki, wato mawalinki wanda suke ke ce bai wasu iyayen gidanki, in suna so zan ƙidaya waɗannan kuɗin dukkansu gaba ɗaya, tis'at awaq, in baki su, ƙidaya sun baki. Wa yakunu li wala uki fa'alt, sai zama wala'i zai dawo gare ni in sun yadda haka zan aikata. Fa zahabat bariratun ila ahliha, sai ta je wurin yan uwanta ko kuma mawalinta. Fa qalat lahum zalika, sai ta gaya musu ga abin da naje na samu Aisha nace ta taimake ni a mukatabar da muka yi da ku. Ta ce eh, za ta iya biyan kuɗin dukkan su a kidaya a baku gaba ɗaya, amma ga sharaɗi. Ta ce wala zai koma gare ta tunda ita ce ta intata. Fa abau alaiha, suka ce ba mu yadda ba. Fa ja'at min indi ahliha, sai ita Barira ta dawo daga wurin mutanenta. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisun, alhali ko manzo yana zaune. Fa qalat li Aisha, take ga wa Aisha, inni qad aradtu alaihim dhalik, lalle ni na ba su, na gitta musu, wato na gaya musu abin da kika faɗa na cewa za ki biya kuɗin nan kuma wala'i ya koma gare ki. Fa'abau, sai suka ƙi. Fa'abau alai, suka ƙi ba, suka ƙi yadda. Illa an yakuna alwala lahum, sai dai wala zai koma gare su, su a saye su, a saye ta, kuma wanda ya saya yanta ta, kuma wala'i na hannunsu. Fasami'a dhalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo ya ji wannan labari. Fasa'alaha, sai tambayi Aisha, ba Bariran ba, Aisha tambaya. Fa akhbaratu Aisha, sai Aisha ta bashi labari, ya tambaye ta sai ta bashi labari. Kaga nan da aka ce fasami'a zalika, kamar yana zaune sai ya ji Barira na mannan magana ko? A'a, bai ji abin da Barira take faɗa ba, bai ji ba.
Har sai da ya tambayi Aisha, waccan me ya faru, me ya labarinta? Fasala Aisha, faqalat Rasulullah sallam, faqala Rasul da Annabi. Ku duba sharhi nan, ban san me yake sharhi ba.
Fasa'alaha Aisha.
Fa akhbaratu Aisha ko ala sabil at-tafsil.
Wani Muslim.
A gashi nan da ya ce wallafzu lahu min riwayat Hammad ibn Salama kilahuma an Hisham. فجاءتني بريرة والنبي جالس فقالت لي فيما بيني وبينها. Magana take da Aisha tsakaninsu, kamar da irin raɗan nan na mata, kamar irin magana na kuskus na mata. Eh?
Suna raɗa.
Eh, to raɗa ma ya ake raɗa kunne ko?
Eh, a hankali.
Aha, eh?
A hankali.
Shi ma raɗa ne?
Eh.
To ma radda ahluha faqalat, abin da uwayen suka ce, sai ita Aisha ta ce la halla, shine magana da annabi ya ji, la halla idan wa rafa'at sauti, fa rafa'at wa rafa'at sauti, Aisha ta kara wa intahartuha, kuma ta mata tsawa. Fa sami'a zalika annabi, sai annabi ya ji Aisha na mata tsawon ya haka. Fa sa'alani fa akhbartuhu, sai annabi tambaye ta Aisha me ya faru. Kaga yau in ka bi gundarin hadisin nan za a baka Qur'ani ka rantsa ka ce wallahi annabi ya ji. Me yasa Malik ya ruwaito fa sami'a zalika Rasulullah ko koko bai ji ba. Shi yasa wayannan hadisan ba mai ta'awilin su, babu shi sai su mutanen mai wanda suka ga abu.
Na can na farko
Amma za ka bi nas, za ka ɓace ka ɓatar, kuma da yawa sun ɓace su ɓata. An ce wazkurullaha zikiran kathira, to sai ka tambaya ya ake zikirin, ba kai ka zo ka ɗauki kana dukan jiki wa kai zikirin la kathira. Wace maka ake yi? Kai in kana da ma hankali fi sabilillah, yanda annabi yake da waqar, yake da girma da daraja, kai kana so ma ka yi tunani yanayin haka? Eh? To duk batar da mutane su ‘yan bidi'a dukkan su ba sa bin mazhab, sun fanɗare, sun ɗauki wani ilimi, sun ɗauki littattafai zubur sun riƙe. ‘Yan mazhab suke bin abin da magabata suka ce a yi tafsirinsu. To sai kuma sababbin ‘yan sababbin salafiyya sun ɗauko hanyar kuma ‘yan bidi'a su ma. Ta yaya hanyar ‘yan bidi'a su ma za su karanta nassi su fassara shi yadda me? Sai su ɓace. Za su ɓace tabbas. Shi yasa kullum muke cewa kamar yadda magabata suka me? Shi yasa ibn da ke cewa wa fi ittiba'i salaf ghayra sabilil mu'minin, dole sai an bi hanyar su, dole sai an bi tafsirin su. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khudhiha, ki riƙe ta, wato ki ba da, washtariti, sannan ki sharɗanta lahumul wala, cewa kai wala'i na kanki kuma ki biya. Fa innamal wala'u liman a'taq, domin shi wala'i ga wanda ya yanta ne. Fa fa'alat Aisha, sai Aisha ta aikata haka. Summa qala Rasulullah sallallahu summa qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi an-nas fahamid, sai manzo ya tashi cikin mutane, wato zai khutba, zai bayani. Fa hamidallah, wato ya yabi Ubangiji, ya gode Ubangiji, kuma asna alaihi, ya yabe shi. Thumma qala amma ba'd, to bayan wannan yabo, fama balu rijalin yashtarituna shurutan laysat fi kitabillah, yaya game da mutanen da suke sharɗanta sharuɗa masu yawa wanda yake ba sa cikin littafin Allah? Ma kana min shartin laysa fi kitabillahi fa huwa batil, duk abin da ya kasance na wani sharaɗi da bai cikin littafin Allah fa huwa batilun, wato batil ne, banza ne duk wani sharaɗi da bai littafin Allah. Wa in kana mi'ata shartin, ko da ya kasance sharaɗi 100 ne inda bai cikin littafin Allah, qada'ullahi haqq, abin da Allah ya Yanke hukunci a haƙ ya fi cancanta, wa shartullahi, kuma sharɗin Allah, awthaqu, ya fi tabbata. Innamal wala'u liman a'taq. Wala'i yana ga wanda ya yanta. In ka yanta bawa, to kai ne waliyin shi, kai ne maulin shi. In kai ka yanta bayan wa'yansu ka ce ku kawo bayan ku yanta, to wanda ya yanta nan shine waliyin su, ba masu bayin ba.
Ina roƙo a yi mana bayanin menene wala'i, sannan kuma menene fa'idar ta ga
Fa'idar ta ga
Fa'idar ta ga mai shi, ga mai ita.
A'a, in kana da wala'i, ba yanzu ake cewa bawa wa ahliha ba, bawa kaman ɗan gida yake. Bawa ɗan gida, shi wala ma'anan shi kawance ko jibinta.
Kawance da jibinta.
Eh.
Na'am.
Eh.
Sannan akwai gado?
Akwai gado in an rasa magada. Jibinta, wato an yanta bawa, bawa kuma ba a son shi a sake shi cikin al'umma, sai kuma yana da wanda zai jibince shi. Kun san abin da bayi mutanen baƙaƙen Amerika har yau suna kuka, talauci tare da su yake, rashin ilimi tare da su yake. Abin da suka ce bayan 'yan tasu, to babu kuma wani wala wanda zai rungume su, ya ɗago da su, ya ba su ayyuka, ya ba su filaye, ya ba su komai. Saboda haka ɗan bawa har wato generation ko yawa nawa ne za su nan suna nan bawa. Abin da ya faru kenan. Me ke kuka?
Yanzu akar makalla, idan na sai bawa nawa ne na yanta shi.
Eh.
Wannan bawa ɗin, in ni ban haihu ba, Allah ya mun rasuwa, ba ni da kowa, misali kalala wani abu, zai gaje ni.
Eh. Eh. Eh.
Idan shi kuma ke da arziki, shi ma bai haihu ba, ni zan gaje shi.
Eh. Eh. Eh.
Shine wala.
Shine wala. Akwai gadon shi, sannan kuma yunsabu ilaihim.
Za a iya ce mishi ɗa, ɗana ko kuma ni?
A ud'uhum bi aba'ihim, ba za ka kira su ɗansu ba, sai da ce ɗan wane. Fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fi din wa mawalikum. A'a, sai a ce maula fulan. Maulan wane, amma ba za a ce ɗan shi ba.
Allah saka da alheri.
To, amin. To, hadisi na 1472. Haddathani Malik an Nafi an Abdullah bin Umar. Har yanzu dai wannan shine hadisi wanda ya fi inganci a dukkan hadisai. Anna Aisha Ummul mu'minin, Aisha uwar mu'minai, aradat an tashtariya jariyatan, ta so ta sayi wata baiwa, tu'tiquha, dan ta yanta ta. Fa qala ahluha, sai mutanen da ke da wannan baiwa suka ce, nabi'ukiha ala alla an annal wala'a lana, za mu sayar miki da wannan baiwa akan wala'i yana hannunmu. Fa zakara zalika li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ambaci wannan zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala la yamna annaki zalika, wannan cewa ba za su baki wala'i ba kai ya hana ki, wa innamal wala'u liman ata, wala'i ga wanda yake. Wannan kissan ita ce waccan, sai dai wancan daga Urwa bin Zubair aka rawaito ta ko, wannan kuma daga Abdullahi bin Umar. Sannan kuma Abdullahi Ibn Umar nan ya yi ikhtisar, ya taƙaita maganan. Me yake cewa? Aisha ta so ta yanta baiwa ko, sai mu ahliha suka ce za mu sayar miki da ita amma akan wala'i na kanmu. Sai ita bai wata je ta gaya wa, ta faɗi zalika zuwa ga Annabi, ta gaya wa Annabi, amma ta hanyar wa? Aisha. Sai ya ce a'a, Aisha fa zakar zalika, Aisha ne ta gaya wa Annabi cewa gashi. Sai Aisha yamna'uki zalika innamal wala'u liman ataq. Magana Annabi ya cewa innamal wala'u liman ataq. Aisha, kun ga can riwayan da aka yi waccan, kun lura ta fi tsawo ko? Eh? To shine bambancin in faqihi ya rawaito da wanda ba faqihi ba. Wanda ba faqihi ba ne zai ɗauko ta ne kamar ta farko da. Yadda aka yi ya fito da ita labarin.
Amma faqihi sai ya duba a cikin shi, ya ɗauko nuqat ɗin da yake da muhimmanci a hukuncin, sai ya dunkule a cikin magana kaɗan sai ya bayar summary. To ai summarizing abu shine ilimi. Shine aka ce duk wanda bai iya summarizing ilimi ba, to bai fahimce shi ba. Kamar ka zo ma mutum ya fara wani dogon labari, ka ce ka takaita mana, zai ce a'a, ka bari dai in bayyana, to bai fahimci abun ba. Domin duk yadda ka fahimci abu za ka iya takaita shi. To shi yasa aka fi son fiqihunsu da riwayarsu. To hadisi 1473: haddathani Malik an Yahya bin Sa'id an Amra bint Abdurrahman anna Barira ja'at tasta'ina Aisha. To wannan Amra ne ta rawaito wannan, Barira ta zo tana neman taimakon Aisha. Kun ga Aisha, masha Allah, baiwa ta zo tana neman da Allah taimake ni, na yi mukataba, na yi ina aiki, an ce ma cikin wannan tisa ɗin nan ita Barira ɗin ta biya na shekara 4, na shekara 5 ya rage. Shi na Aisha ta haɗa kuɗin gaba ɗaya ta bata. To wayannan mata annabi na ummahatul mu'minin fakirai ne.
Na
To shi aka maida muna zama da talauci shine alamun salihi bai son duniya. Har mu sake yaranmu, ka sake yaro ya dinga bara. Wannan tafkir ɗin ya cuci musulmi, sufanci ya zo da shi. Abinda ake so ba a son az-zuhdu fi dunya shine Allah ya baka duniyar, amma kada kuma duniyan ta zama mablagaka min al-ilm, iyakan abin da kake so kenan. A'a, ka yi amfani da dukiyar nan ka nemi lahirarka. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Wato duk kuɗinka kana maganan lahira ne, amma Allah ke baka nasiha ka kamance da daɗinka na duniya. Kun ga kenan mu sa himma. Allah ya ba mu ƙasa mai kyau, arziki iri-iri, ga ruwan sama, mu tashi da himma. Yanzu babu wani jihadi, in gaya muku, babu wani jihadi da ya fi musulmi suna da abin da ake kira kifa'un zat, kifa'un zat, ya zama ba su dogara akan wa'yansu ba. Domin in kun dogara akan wa'yansu nan za su datse abin nan sai sun mai da ku kun musu sujada. Shi yasa mu tashi mu ba da himma. Sannan mun yi dirasa mun gani duk wani financial institution, duk yadda ka yi ka kutsa, duk yadda ka yi, sun bi sun daƙile. Abu ɗaya ne kawai ba su iya yi, shine ƙasan nan da Allah ya ba mu muna takawa, ba su iya hana mu noma. Ashe kafin mu yi ƙarfin da za mu iya shiga institution ɗin da mu koma noma, mu yi ta noma, mu yi ta fitar da abinci, da abinci na ana arziki. Sannan kuma akwai yana maganin yunwa a ƙasa. Sannan kuma in mun yi arzikin nan mu yi istismarin shi a cikin ƙasanmu, ba mu ɗauke shi ba kuma mu ba wa yansu. To in mun yi haka shi ku ga Allah ya ba mu ‘yancin kanmu. Amma matukan ba haka ba, to duk wata ƙofa sun bi sun daɗe. Ƙasan nan ce da muke takawa, da kuma Allah ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ai duk da kake taka ƙasa kai ne khalifan Allah a wurin. Ita kaɗai ce ya rage ba su ƙwace ba, ita ma an kusa a ƙwace. Domin yau in ka je, mun je muna neman wani fili mai kyau, iyakan kyau da daraja da komai, sai aka ce muna to kuma ga baki sun zo za su saye. Ga mu 'yan ƙasa, in ka ba da ₦1 to su za su ba da ₦3. Nan Zaria da ake gaya mana ƙasan so ba ne ko ta Bature, America ma ta je tana wani irin, ta samu fili mai yawa tana noma. Ko?
Kangimi.
To, kai ka je America ka ce za ka yi noma irin shi. Ko Egypt ɗin nan ko ɗan shibir ba za su baka ba ka yi noma. Sannan mutanen namu su ta kwasan kuɗin suna fita da shi, maimakon su ta Investment. Sannan suna investment a cikin ƙasar nan, ko almajiran nan ma duk da ke mun ga amfanin su wurin noma, in gona na da girma za a iya musu makaranta, za a yi musu abubuwa, duk sun ga karatu. Ya jama'a, don Allah mu ji tausayin kanmu. Maganan talauci ba musulunci ba ne. Allah shirya da mu. Saboda ka Aisha ta ‘yanta ta ko? Anna Barira ta ja tasta'ina Aisha, tana neman taimakon Ummul mu'minin, fa qalat Aisha in ahabba ahliki, in mutanenki suna so an asubba lahum thamanaki sabbatan wahida, in suna so in kwararo musu ko in dafa in buga musu kuɗinki bugu ɗaya. Ai kun san Aisha mai kuɗi ce. Wa utaqaki ko wa utaqaki yan taki fa'alt, zan aikata haka. Fa zakara zalika Barira li ahliha, sai Barira ta je ta gaya wa ƴan uwanta, fa qalu la illa an yakuna lana wala'uki, ba za mu baki ba sai dai in dai wala'in zai koma gare mu. Qala Yahya bin Sa'id fa za'amat Amra, Amra sai take cewa anna Aisha zakara zalika li rasul, sai Aisha ta je ta gaya wa manzo, ba wai shi manzon ne ya ji wurin Barira ba ko li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ishtariha, ki je ki saye ta, wa atiqiha, kuma ki yanta ta, fa innamal wala'u liman a'taqa, shi fa wala yana ga wanda ya yanta, wato ki saya, ki je ki saye ta. Kun ga nan tunda annabi shine kamar head of state ya ba da hukunci, je ki saye ta, je ki ba da kuɗin, ba su da ikon so, sai dai za su ce to ai ba wai mu ce mun fasa sayar da ita, amma je ki saye ta ki yanta ta, amma kuma wala'i na gare ki, domin haka Allah ya ce a cikin Alkur'ani.
Assalamu alaikum.
Eh.
Akramakallah, to wannan ya nuna kenan idan misali aka rubuta ma bawa fansa cewa ya riƙa biyan wani abu.
Eh.
Sai kuma a ƙarshe bawan ya samu kuɗin zai iya ‘yanta kanshi gaba ɗaya.
Duka, eh.
To wannan ya nuna kenan sai ya nemi yardansu kafin ya ba su kuɗin. In sun ce sun yarda shi kenan, in sun ce ba su yarda ba yana nan dai zai biya lokaci lokaci da aka sake.
Eh, yadda aka yi agreement ne. Mutum ne bawa aka ce yanka kawo kuɗi haka ne bi taqsit, a hankali a hankali, shekara shekara shekara, an yi ne don ya iya. Sai ya ce to na samu gaba ɗaya, za ku yarda? Sai kuma sun yarda, ai tunda sharaɗi daban, almuslimuna ala shurutihim.
Assalamu alaikum.
Ay, wa alaikum assalam.
Alga ta malam, kaman bawa irin wannan hali.
Eh. Eh.
Kaman bawa halin da ya samu kanshi. Ubangidan shi ya buƙaci, akwai wanda ya zo yana buƙatar ya ‘yanta shi sai ya ƙi, amma kuma yana azabtar da shi.
Waye ya ƙi?
Shi wanda ya mallaki bawan.
Shi mai bawan.
Oh, sai ya ƙi a ‘yanta a sai shi.
Eh, kuma yana azabtar da shi, yana cutar da shi. To sai aka samu labarin haka, sai aka ƙoƙarin yanda za a consulting ɗin shi mai shi yanda za a ‘yantar da shi, kuma ƙi ‘yantar da shi.
Eh.
To ma alga ta a nan wurin musulunci bai zo da za a iya mushi dole ba ko a gindaya mushi wani abu.
Eh, adama in yana azabtar da shi azaba, yana cutar da shi, kyauta ma za a ‘yantar da shi. Kamar yadda Umar wani da kima ya mari abin da ya jima abin nan ɗin shi, ya ƙona baiwar shi, ya sa ta ta zauna kan garwashi. Da Umar ya ji wannan ya ci ‘yanta ta. Hukuma na iya ƙwace wata ‘yanta. Amma in kana nufi azaba yana ba shi aiki mai yawa, sai dai a ba shi nasiha.
Akaramakallah, za a iya kwatanta wannan da kamar iyayen da ba su ɗaukan 'ya'yansu, ba su tarbiyyantar da yaransu da kyau ko kuma suke azabtar da 'ya'yansu. Hukuma za ta iya karɓan su kamar yadda ake a wasu ƙasashe.
Na Turawa wannan musiba ne da bala'i. Hukuma ba ta da ikon ta ɗauki 'ya'yanka kamar yadda ke faruwa a Turai. Na Turai musulmin da ke can suna cikin haɗari. Akwai wata 'yar Siriya da mijinta suna da yaro, tana ma yaronta wanka, sai aka buga ƙofa, irin bahon nan ne mai ruwa. Sai ta tashi ta je ta ga waye a ƙofa. Tashin nan da ta yi, yaron nan sai ya zame ya faɗa cikin ruwa, ya sha ruwa ya mutu. Shikenan sai suka zo sauran 'ya'yan nata suka ƙwace, wai ba ta iya tarbiyyar yara ba. Tana da yaro ya matashi, Aka ƙwace mata. Ita take faɗa a Al Jazeera abin da same ta. Aka ƙwace, aka kai ma wa'yansu Turawa suka mai da shi fasto, makarantar fasto. Kuma ba ta da ikon ta gan shi. To kun ga shi yasa zaman can yana da haɗari ƙwarai da gaske. Sai dai irin garin da suka taru suka zama kamar an ce Michigan a America ko wani Manchester ne a Ingila, inda musulman suka tattaru, wanda nufuz ɗinsu yanzu kuma yana taimakon alamul Islami. Domin ganin su wansu yanzu na siyasa ya sa suna caccanja abubuwa, suna yin islamiyoyi, suna abubuwa na jihadi suke yi yanzu. Domin mu mun kasa, yadda muke tsoron Turawa, su cikin Turawan suke ba sa tsoron su yanzu. Kun gane abun? Wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirin.
Wannan bawa da aka ce masa zai biya kuɗi slowly slowly.
Bil taqsit, hankali hankali.
Iyayen gidansa ba su yarda ba, shin zai iya zuwa kotu?
A kan me?
Akan su, akan ya kai ƙaransu.
A'a, mutum na da mota, ka ce ina son sai motar ka, sai ya ce a'a, sai kawai kai shi kotu sai ya sayar mota.
Mala, ai da kuɗinsa ya samu kuɗin.
Eh? Bai iyawa, bawa kaya ne sai ya biya, ya ji daɗi ma yi mukataba da shi, ya gode Allah ma an yi mukataba. Kaga ita an yi mukataba da Barira, sai ta fara yin nata aikin kuma tana neman taimakon wani wuri, har gara haka. To qala Malik fil abd yabta'u nafsahu min sayyidihi, bawa ne zai sai kanshi daga sayyidin shi, wato mukataba. Ala annahu yuwali man sha'a. Mutum ne bawa ya ce masayyidin shi, zan biya ka kuɗin da kake so a hankali ko gaba ɗaya, amma da sharaɗi ne kuma ni ba kai ne maulana ba, zan zaɓi wanda nake so ya zama mu shine maula. Oh, mun tsallake ko? Oh, to a ina ne?
An Abdullahi bin
Oh, to hadisi na 1474. Wa haddathani Malik an Abdullah bin Dinar an Abdullah bin Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha an bai'il wala wa an hibatihi. To nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya sayar da wala'i. Misali, 'yan ta bayi a zama kai ne maulansu, sai ka ce ma wani zo ka siya wannan muwalat ɗin ka sayar da ita, ya zama su kai ne maulansu, ya fita daga hannunka. Shi ma wala ɗin a sayar da shi an hana sayarwa, ba a sayar da shi in dai ka yanta su kai ne. Wa an hibati, haka nan kuma baka cewa ka ba wa ni kyauta, na yanta bayin na amma wala ɗin na baka kyauta, ba kyautar shi ba a sayar da shi. Shine Malik ya ce wani bawa ne yabta'u nafsahu, ya sayi kan shi min sayyidi daga sayyidin shi, wato yi mukataba ko ya biya shi kuɗi, ala annahu yuwali man sha'a, cewa shi fa zai zaɓi wanda yake so cikin wala'i. Inna zalika la yajuz, to wannan bai halatta. Innamal wala'u liman ata, wala ga wanda ya yanta ne kawai. Walau anna rajulan azina li maulahu, da ko mutum zai ba maulan shi izini an yi wali man ya sha, ya jibinci wanda yake so, ma ja zalika, wannan ba zai halatta ba. Lianna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala alwala'u liman ata, alwala ga wanda ya yanta ne. Wa naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bai'il wala, kuma ya hana mutum ya sayar da wala'in shi, wa an hibatihi, da kuma ya ba da shi kyauta. Fa idza jaza li sayyidihi an yashtari zalika lahu, to in ya halatta ga sayyidin shi ya bashi, wato ya sharɗanta mishi cewa ya zaɓi wanda yake so, wa an ya'zina lahu an yuwali man sha, kuma ya yi muwala da wanda ya sa, fatilka hiba, ai wannan kyauta kenan, ya ba da kyauta. To kuma Annabi ya hana me?
Ba da kyauta.
Ba da kyauta. Saboda haka bawa bai iya cewa zai sayi kanshi da sharaɗin sayyidin shi ya bar shi ya zama yana da wala'i da wa'inda yake so, wannan ba a yarda da shi ba. Za mu tsaya nan ko?
Allah ya saka mana da alkhairi. Da muka nemi gudunmuwa da yin Muhsin, akwai wata baiwa Allah da ta ji ana abin nan ta ce to ita ma ta sai guda biyu. Da haka fi sabilillahi shi kuma Dr. Tilde ya saya mana guda 10.
In za mu yi tambaya, mu yi mai amfani. Kada mu kasance kullum a ce dole sai mu mun yi tambaya. Mu bincika mu gani, akwai waɗanda malam ya dinga ambatar su.
Gashi nan.
Yau suna ina ɓangaren ilimi? Sun bari. Su naka don Allah mu yi haƙuri, in za mu yi tambaya, ba a hana tambaya ba, amma ka yi tambaya da za ta amfani kowa. Sallu alaihi.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين.
اللهم أئنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وقض حاجاتنا وأنت أعلم بها برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.